الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Talata, 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah 16 ko? 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda daidai da 26 ko? 26 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 76 da bakwai, kasa a 77 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan cibiya tamu ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa ba dan komai ba sai dan da'awarsa, da fatan Allah ya ida nufi mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Taken karatun kuma shine Alqur'ani mu'jizar mu'ujizoji. Ga tambayoyi nan da yawa dai. Wani ce, malam, don Allah idan mutum ya yi sahur ana kiran sallah, zai rama ko ba zai rama ba? Idan mutum ya yi sahur ana kiran sallah, ma'ana na fahimta kiran sallah na biyu, to ai bai azumi ba kenan. In dai an fara kiran sallah sannan kuma ka ɗauko kai sahur, in dai an fara kiran sallah to shi kenan ba sahur ba azumi kai ba a ranar. Amma ina ganin abu ne biyu suka cakuɗe mai wannan tambaya ɗin, cewa aka kina cikin yin sahur ɗinki sai kika ji kiran sallah, to za ki iya ƙarasa sahur ɗinki. Kina cikin cin abinci a lokacin ka fara kenan alfajir bai keto ba, ba fara kiran sallah ki fara sun abincinki, kina cikin yi sai kuma kika ji an kira sallah, to wannan shari'a ta ba da dama mutum ya ƙarasa. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ya ji kiran sallah alhalin yana cin abincinsa, to ya kada aje abincinsa ya ƙarasa. Amma wanda ya tashi bayan an fara kiran sallah, to babu dama ya fara cin abinci a lokacin. Allahumma sai dai idan yana da malaka, yana da iko na tantancewa, ya tantance yanzu wannan labarin da ke kiran sallah yana kira bisa kuskure ne, alfijir bai keto ba, to wanda ke da wannan ilimin ba zai saurari kiran sallan wannan ladanin ba, zai ci abincinsa, domin lokacin da Allah sa na dakatar da cin abinci shine lokacin da aka tabbatar, ba ake shakka ko ake tsammani ba, aka tabbatar da alfijir ya keto, domin Allah cewa yi fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, hatta sai ya bayyana, Allah ce, ma'ana hatta ta ta'akkadu, sai kun tabbatar da eh wannan yanzu alfajir ne ya keto, to shine lokacin da ya wajaba a dakatar da cin abinci. Ina fatan fahimta. Amma matuƙar akwai shakka kamar da fatawar sahabbai suka bayar da su Muhammad bin Sirina, wannan har yanzu lokaci ne na yin sahur ɗin. Allah sa mutane sai tantance wannan abun. Amma ke baki da malaka sai ki dogara a kiran sallan da ake a gari. In kuma Allah baki ilimin shi ke da mewa gidanki bene ne ma, kina ganin gari fayo ko ina. Kuma akwai wata shubha ma da mutane da suna sa wai ai yanzu birane ne akwai fitilu. To a kunna fitilan mana alfajir ne ke to in ba gan shi ba. Duk irin fitilar da aka sa in dai alfajir ya ke to sai an gan shi. Kuma ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji ba mai mantuwa ba ne, bai bambance mana da garin da ake akwai fitila da wanda ba fitila ba, da wanda ake akwai gine-gine da babu a gine-gine ba. Amma kai ma ka san idan ka tsaya gaban ginin da ba za ga abin da ke ba, ai ka san ba ka hukunci ba. Amma mutumin da ke iya kallo, yake kallo gabas ko yake kallon yamma, wannan yana dama ya hukunci da abin da idon sai nuna masa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Haka wajen buɗe baki.
Su taƙaimi suka sa ba. Misali yanzu a lissafin faɗuwar rana da aka sa a kalanda shine ƙarfe 6 da minti 40 da ko biyar ko da wani abu. To kwana 2 a jere ina bincika, ina gani ranar da ta a ido na, ina binta, ina binta har ta faɗi, ba wuce 6 da minti 32 da uku, ba ta wuce haka take faɗuwa. To kaga akwai tazarar wajen minti 10, wajen tazarar minti 10 da abin da aka sa a kalanda da abin da ke shine haƙiƙanin waƙe. Da haka muna ta faɗa cewa abin da aka rubuta a kalanda ba kuma dogara ba ne, yana yin kuskure, wani lokacin su ƙara lokaci, wani lokacin kuma su rage. Na faɗa wani tattauna da muka yi shi wata ran ina Fatakwal, wanda muka yi abin da su watakila zai iya tunawa in ya ji ne. Sai na ga an sa lokacin sallah ƙarfe kaza, sai shakka ta kama ni, sai na ɗauka na auna yadda ake auna lokacin sallah, sai na ga lokacin la'asar bai yi ba a lokacin. Su kuma mutanen masallaci suka ce to ai gashi a kalanda, matsala aje kalanda kenan. Domin wata wani kalanda aka manna ta, mutane da suna dogara a kanta, suna ganin madogara ce, su gani suke kamar ma karatu ne ce a haka, alhalin babu karatun da ya ce a manna wannan. Ladan mu'taman shi ana samun amintacce ne, ladan wanda ya san abin sai a sa shi ya ringa kula. Wannan wajibin limamai da mutanen anguwa sa ladan mai ilimin sanin lokutan sallah, to sai a bashi wannan lokacin ya ringa kula. Ina fata an fahimci wannan abu. Don haka na kira su kwamiti din don suna da lamba a kalandar tasu. Muna fata kwalle ga abin da ke faruwa, lokacin la'asar ka sa gashi, amma akwai tazara wajen minti 15. Abin da suka ce min shine a'a, su ba su ce keke da keke wannan shine lokacin sallah ba, sun ce taƙaribi suka yi, sun rage hanya ne, kwatance ne, za su iya dacewa, za su iya kuskure. Da haka abin da suke faɗa shine mu yi aiki da abin da muka gani na ilimi na hakika. Su ma sun barranta da wannan abin kuma sun gode da aka kira su aka gaya ma za su gyara. Ba wani sai kafe kamar wata kafiyar mota a cikin taɓo, a'a wai wannan abin, wani kuma sai da wai ilimi ne yanzu kuma ya zo da shi. Wa za maka babu ilimin falaki da abin tun a da, tun a zamanin manzo Allah akwai shi ma. Da haka abin kula a wajen buɗe baki shine faɗuwar rana. Kuma ladanai su ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, su ji tsoron Allah, su ringa kula da wannan abin, domin rashin kula da lokutan sallah yana haifar da matsala. Bari ku ga da sura take. Mace ce ta kai azuminta mai 6 da minti 30 ko da biyu ko da uku lokacin ta kai azuminta, amma sai ta jira ana jira a kai da minti 45 sai jini ya faɗo mata. Akwai azumi? Eh, ba azumi a lissafinta kenan. Kun gane? Domin ko minti ɗaya rage sai jini ya zubo, to shikenan wannan azumi ya tashi aiki. To kaga an zalunce, za a sace wani azumi kenan ba a lokacin shi ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Da dai sauran ababe da ka iya faruwa kamar wanda ya musulunta a daidai wannan lokaci din. Da haka babu shakka kula da shari'a da manhajin salafus salih akan tsarin gani na wato ganin wata, fitowar rana, faɗuwar rana, babu shakka shine kaɗai abin da yake daidai. Amma cewa a je wasu za su zauna su lissafin tafiyar taurari, tafiyar wata, su fidda mana ganin wata na wata ɗaya na kaza da kaza, wannan babu shakka ba abin dogaro ba ne kwata-kwata. Shari'a ba ta ƙarfafa wannan hanya ba, hasali ma ta gwasali hanyar nan ne. Ina fatan fahimta. To kaga wajibi shine a samu kuma da labarai masu kan gado za su ga abu a bisa ilimi kenan. Allah sa mu dace. Wannan kuma cewa ta assalamu alaikum malam, don Allah mace mai ciki za ta iya ajiye azumi sai ta ciyar? Mun sha yin wannan jawabi din. Ba mujarradin ciki ne kawai ke sa a ajiye azumi a shayar ba, a ciyar ba. Mun sha bayani cewa ciki kala kala ne. Kwanaki na bayanan na ce sai cikin da yake ya kai watanni da yawa, sai suka ce min a'a, akwai cikin ma fa da bai da watanni da yawa, amma ya cika rikici kamar tsohuwar mota. Ina fata an fahimta. To wannan na ce to in da haka ne dama abin da sahabbai suka faɗa, Sabon manzon Allah shine ce alhamil, da wanda ke da ciki dan wata 8 ko wata 9 da wata 7 da mai wata 2 ma duk shi ma sunan shi mene? Alhamlu. To matuƙar ciki ne zai zama mata matsala, ya zama shine rashin hana ta. Ina fatan fahimta. To wannan za ta aje azuminta sai ta abin nan, sai dai galiban abin da aka sani cikin ya girma ne ya fi zama ɗawainiya. Allah samu dace. To wannan za ta ciyar, amma dai mujarradin ciki kawai kina iya azumi sai ki yin azumi, ta wannan ganganci ne, Allah zai kama ki da laifi. Kun fahimta? Saboda akwai masu taking advantage na ƙarya, kawai daga ta isa ɗan ciki ɗan wata 2 uku za ta iya azumin fa, ya ce akwai sauƙi an ce a ciyar. A to ke gaskiya babban da ke a cikin wannan lamarin. Ku kiyaye wannan abu, muna maimaitawa, a kiyaye shi ne. Sai fa in ba za ki iya azumin ba ne fa, to sai ki aje, sai ki ciyar a madadin wannan rana ɗin. Kuma tambaya ta ce ko kuma ta ba da hatsi a maimakon abinci da za ta ciyar. Ya halasta ta ba da hatsi mudannabu guda biyu. Ki auna shinkafa mudannabu guda biyu sai ki bari, ya halasta. Kuma hatsin za ta iya bari sai bayan azumi ta ba da shi. Abin da ya kamata shine duk sanda ki aka ga azumi ki ɗauka ki auna ki ba da. Wasu malaman suna ganin ma za ki auna na kwanakin gaba ɗaya ki ba da a lokaci ɗaya. Salamu alaikum malam, ni ce ina sai da zobo, wasu na siya su sha, a wasu na siya su yi sadaka, wasu na siya su sha. Sai wani bawan Allah ya tura kuɗi ya ce kullum a mai sadaka na 5,000 har ƙarshen azumi. Lalle kin yi ciniki. A zoɓon 5,000 kullum. To malam, ya halarsa kullum in cire ma yayata? To na ba uku ne ana sadakar in ba ta ta sha? To nan dai ya ɗan kulle mun hanya, amma dai abin da ke fahimta shine ya halasta cikin sadakar ta ba yayarta. To ya halasta mana, ai ce aka ki sadaka, ita ma tana kiwon da ta ci. Ina fatan fahimta, Allah ya sa mu dace. Malam, don Allah idan mutum ya yi sahur a rana, to wannan mun gama da shi. To jama'a ku bar dai tambayoyin sauran a ansa insha Allah gobe ko? To in ban manta ba dai muna nan tattaunawa insha Allah ta'ala a cikin suratul Taha, bayani bayan tattaunawa bayan gama kissa ta Annabi Musa da Fir'auna da awas gabata, Allah biyo da taƙibi da bayani kuma irin yadda dai Fir'auna zama kan gararre, ƙarshen shi zama halaka. To mutanen Annabi Muhammad Qurayshawa da kafirai a lokacin su ma da tashi irin kangara din. Ina fata an fahimci wannan abin. A jiya mun karanta bayani inda Allah ya mana za a yi ta yadda tashin kiyama. In an yi tashin kiyama, waɗanda ba su yi aiki na Garba a filin kiyama za su daina zaman su a nan duniya, za su ringa kuskus su isu. Wannan ce kwana 10 fa muka yi a duniya kawai. Allah ce to mafi alherin cikinsu, mafi hankali da fahimta, sai ce kwana ɗaya kawai aka yi. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah ce ya san duk abin da suke faɗa. Ina fata an fahimci wannan abun. To za mu tashi nan gaba, aya ta gaba ce wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
Yas'alunaka wa yas'alunaka anil jibali, suna tambaye ka game da duwatsu. Wato kafirai ba su wasu da yawa daga cikinsu ba su yarda da tashin kiyama ba. Kun gane? Ba su yarda da tashin kiyama ba da yawa a kansu, amma a cikin Laraba Qurayshawa tun a da akwai wanda ake cewa alhanafiyuna, waɗanda sun yarda da za a tashin kiyama da annabawa da sauransu. To kangararrun kafiran ne Qurayshawa suke cewa suna tambayar manzon Allah tambaya ta ƙure. Don ka ce za a tashin kiyama, za a tashi wannan duniya, duwatsu kuma ya za a da su? Shine wa yas'alunaka anil jibali, suna tambaye ka game da duwatsu. Eh, ya za a da su kenan ka ce a tashin kiyama? Kun bai ci abin ko? Sai ya ce wa qul, Allah ce to ka ce da shi, ka ce da su, yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji Allah zai sheƙe su ne sheƙewa. Kun san sheƙewa ko? Yawwa, a ɗaga iska ta tafi da abaka ko? Ya ce Allah ce zai sheƙe su ne. Wasu ka ce da Allah ce faƙul, duk inda Allah ce wa yas'alunaka a Qur'ani, za ga cewa Allah ce qul ne, yas'alunaka anil ahilla, sai Allah ce mene? Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, yas'alunaka ma ba yunfiqun, qul al-afu. Amma a nan ne kaɗai a Qur'ani Allah ce wa yas'alunaka an jibali fa qul yansifuha, sai ya zo da fa, ina fata ta jawabin shart. Shi ne suka ce to ma'anar wannan shine Allah ya kaddara tambayar da su kafirai su yi ne, ai ta yi su tambaye ka game da dutse, kaga wani sharaɗi kenan, shi yasa jawabin zo da fa'u kenan. To faqul, to ka ce da su. Allah sa kun fahimta ma'ana me wasu kafin su tambaye ka cewa ya za a yi da duwatsu, sai Allah ce kaka damu, ga masu cewa sheƙe su za a yi, kamar yadda Allah farashin suratul Namli kenan ko, Allah ke cewa watar jibala hamidatan fa idza, haka ne ko, wataral jibala hamidatan, a'a, watar inda Allah ke tamuru marra sahab, eh yawwa, watar jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamuru marra sahab sun Allah alladhi atqana kulla shay. Ran kiyama zaka ga duwatsu, kai a nan duniya kana tsammanin daskararru ne, wato solid, ba su ƙarfi ne haka. Wa hiya tamuru marra sahab, duwatsun suna tafiya suna shuɗewa kamar yadda giragizai ke tafiya. Doron duwatsun na Kufaina ne, na Madarkaci ne, na Uhudu, na Badar, duka za a gan sanar kiyama in aka zo lokacin tashin duniya din suna tafiya ne kamar da girgizai suke tafiya ɗin nan. To a tafiyar ne sai ga suna sheƙewa, suna zama kamar gari na sheƙewa gaba ɗayansu haka. Ina fatan fahimta. A wata ala kuma yake cewa fa dukkata da katan wahida, duwatsun duk za a nike su lokaci guda ɗaya, ma'ana za a nike su su zama kuma suna tafiya sannan suna sheƙewa. Allah zai sheƙe su a neme su a rasa. Idan aka haka fa yadharuha qa'an, sai Allah ya bar wurin da duwatsun yake zama qa'an. Me qa'an? Shine fako. Kun san fako inda babu ruwa, ruwa bai zama a kai, saf safan kuma flat, shine saf safan, wato fili wanda yake fako, wanda yake a shimfiɗe, ba tudu babu kwari a cikinsa. Haka Allah zai wajen la tara fiha iwajan wala amta. A ranar alkiyama, ƙasar da za a yi shari'a ranar alkiyama, la tara fiha iwajan, ba za ka samu kwari a cikin filin alkiyama ba, wala amtan, sannan babu tudu a cikinsa. Filin alkiyama babu kwari, babu tudu, fili ne kowa na ganin komai faitan, haka za a tashi. Allah ce yawma idin, a wannan ranar da ta ranar kiyama, yattabi'una da'iya, mutane za su bi mai kira, dan shelan Ubangiji. Mun fahimta? Yawma idin yattabi'una da'iya, a wannan ranar za su bi mai kelan Ubangiji, kamar da Allah ke cewa wasami yawma yunadil munadi min makanin qarib, ka saurara da mai shela zai shela daga wuri wanda ke makusanci, ma'ana akwai ɗan shela kira mu faru a filin alkiyama. To wannan kiran wanda ya kullo daga kabarinsa bul, to ba zai gida ya ce da Allah ina za a tashin kiyama ba, sauti kawai zai ji kuma sai ranta a guje. Wannan gudun fanfalaki da kuke ji Bahaushe na cewa akwai gudun fanfalaki, shine Allah ce yawma idin la yattabi'u, yawma idin yattabi'una da'iya la iwaja lahu.
Suna sauraron Allah mai rahama. Allahu akbar. Mun gode da Allah ya faɗi wannan suna a wajen nan. Idan da Allah ce wa khashi'atil aswatu lil azizil qahar, wai da an gaya musu. To amma sai Allah ya kira sunan shi wanda ya fi daɗi a wannan lokacin, shine Allah mai rahama. Shi sa za mu samu rahama na filin kiyama. Kun fahimta? Allah ya ce fala tasma'u illa hamsa. A ranar da baka ji wani sautin wani na magana ba, ba abin da za ka ji sai wato hams, shine ƙarar gudu, sassarfa, wato ƙarar ƙafa. Me ake cire shi da Hausa kenan? Ƙarar sautin ƙafa ba? In ana gudu ba kana jin dip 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 na gudu ba? Eh, to wannan shine Bahaushe ke, shine Allah balar ke cewa da shi hamsan. Wannan dip dip din shine hamsan. A ranar kiyama haka falla a guje, ba ka ji sautin kowa ba, kawai za ka ji gudu ne, rab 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 rab, gudu kawai ake, ba mai tambayar wani ina za a je. Me yasa? Saboda sauti ake bi kawai za a je filin alkiyama, za a je mahashar, wajen da za a taru. Kuma inda za a taru shine wannan Falastinin da ake ta wannan darga a kanta. Nan ne ardul mahashar. Wannan Falastinin da kuke kallo, nan za a share ƙasar. Ita wannan ƙasar da muke kallo za a naɗe ta fa. Yawma tubaddal ardu ghayra ardi wa barazu lillahi wahidul qahar. Wannan ƙasar za a naɗe ta gaba ɗaya, Allah ne sai inda za a je da ita. Wata ce za a shimfiɗa mana gata nan, duk a taru a gaban Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata kun fahimci wani abu. To a ranar nan fa ido zai rena fata. Allah ka samu je a sa'a. A ranar ido zai rena fata mala. Me ka shuka shine zai ƙwace ka kawai. Kun fahimta? Me wake ce ka ai babana shine malam wani, babana shine Abubakar Gumi, mijina kuma shine Sheikh Jafar, ko kakana shine waliwa ne, ko kuma ai mun dogara da suwa ne. Me ya mutum ya dogara da wannan aikin ko ya dogara cewa za a cece shi, ai shi dan suwana ne ko? Mutum yana iya wani abu kamar yan ɗariƙu su already sun mai sun kama Shehu Tijjani, sun kama Inyasi, wasu ba su da matsala. Har ƙarya aka musu cewa wai idan ba ƙadiri, idan ɗan Tijjani ya mutu, idan ya je lahira, sanda za a yi tambaya kabari, wai Shehu Tijjani zai zo ba da amsa. In dai kai ɗan ɗariƙa ne, kaka wahala kanka, ba sai kai aiki ba, ba sai kai abin nan ba, ka gama tun da kana son Shehu. Kana zuwa shikenan Shehu zai zo, an ce mishi man rabbuka, zai sai aka ci kul ya faɗo, shi sai ba da amsa a madadinka. Kun ji abin kamar tatsuniya, su kuma wajen su gaskiya ne. Sai ba da amsa, ma dinuka, sai ce wai shi ne aka haka ai da wani cikin muridi na wai muridan Shehu Abdulkadiri. Bara wannan sautin ya ta yawo, wani ya faɗin haka, kuma akwai shi a littafin su. Muridin Shehu Abdulkadir ne wai ya rasu, wai shi ne sai da aka je kabari ana tambayar shi man rabbuka, wai zai ce wai wai shi bai sani ba. Wa ma dinuka, ya ce bai sani ba. Wa ma amaluka, ya ce bai sani ba. Wa ma za ta kulu fi rajul, ya ce bai sani ba. Malaku suka ce tab, za ka gaya musu. Suka ɗaga guduma za su buga mashi, kawai sai ga Shehu Abdulkadir kul ya kullu a cikin kabarin. Sai ce ku dakata, ku dakata, me ya faru? Wa bai duka? Suka ce to mun tambaye shi marabuka, ya ce bai sani ba. Wa ma dinuka, ya ce bai sani ba. Wa ma kaza, ce bai sani ba. Sai ce to akan wannan ne za ku buge shi? Kai, yan bid'a dillalan sharri. Allah saka mala Idris Abdul Aziz Bauchi da alkhairi, ya gama mana fassara yan bid'a mala. Wai kaji shine sai suka ce to ai mun tambaye shi man rabbuka bai sani ba, mun tambaye ya ce to in bai sani ba, ba ya san ni ba, ni kuma na san wanda kuka tambaya din. Sai suka ce to ai ba kai aka ce mu tambaya ba, shi aka ce mu tambaya. Ya ce to ku je ku faɗa, shi ya san ni, ni kuma na san wanda ake tambaya din. Ko shi ne sai malaku suka je ƙara, suka kai ƙara wajen Allah. Ya Allah, to gashi bawanka yadda ka samu mai tambaya, mun zo muna tambaya. Bawanka Abdulkadiri ya zo da muridinsa ya kasa ba da amsa, za mu buge shi? Ya ce kan mu buge shi, wai shi ya sani. Wai sai Allah ce a ku malaku me kuke jira in sa ku aiki wani zai ce ba haka ba? Haba, wai sai suka waigo za su buga, ce in ka Ce baka ya ce to wallahi idan kuka za ku taɓa wannan muridin nawa, to zan fitar da wata wuta daga cikina wadda za ta ƙona wuta da aljanna duka ai asara. Wai sai Allah ce a malakuta ku ƙyale wannan saboda kada ya mana asara. Ga ta nan, ga ta nan ku. To yanzu dai wannan tatsuniya dai ka san ko a ruwan bagaja ta fito ko ba haka ba? Ai wannan ta kintsu kuwa, ta samu wannan tatsuniya din. Amma abin da ya ba ku mamaki shine da yake yan bid'a ba sa amfani da hankalinsu. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai ka mutum ya gasgata. Wallahi na ce muku na taɓa ji wanda ya ce ana Shata na waƙa a ba mu dan darajar Tijjani, su ce sai na jira cewa mai gidana ne muna aiki, sai ya ta in Allah ka samu aljihun Shehu. Lokacin na yaro ban san abubuwa sosai ba, amma dai na riƙe wannan kalmar, wai Allah sa su aljihun Shehu. Haka ake cewa ko da tijuwa. To wai shi in an je lahirin zai je aljanna, aljihu ma zai je. Wai Shehu zai tayi da katuwar riga yana ɗiban nashi yana zuzzuba yana zai je a lahira a aljanna. In ya ɗiba ɗiba ɗiba, in ya je sai zazzage su aljanna. To ai smuggle kenan wannan. Wato idan aka je na ƙarshe yana zuwa yana ɗiba yana zuwa ɗiba, wancan sai Allah ga Tijjani sai ce ah kai Tijjani me kake yanzu baka shiga aljanna ba? Wai shine to sai ji kunya Ubangiji idan ya tafi zai je wa'annan sai ba zai dawo ba. To kaga wanda aka bari a tasha so sun shiga uku kenan. Mutanen ma ba mutum ɗaya ba, mutum 70,000 zai zuba. Ina fata an fahimci wannan abun. Kai wannan tatsuniya suna da yawa fa, kuma warkuji Kiristoci irin wani abin suke da shi. Abin da sa kaga 'yan ɗariƙa ba su damu da su yi addini mai nagarta ba, irin wannan ƙarin da aka gama cewa Shehu zai cece su ne. Haka Kiristoci aka yaudare su aka ce masu in dai kai ɗan Kirista ne to kana da mene salvation suke ce da shi ne ko kana da ceto automatically na Yesu Almasihu, da haka kai ba za ka shiga wuta ba. Shi yasa ga Kirista ba su damu da yin addini da kyau ba. In ka ga 'yan giya da wani shagon sai da giya da Kiristoci ne. In ka ga kulob da ake yin zina ake kasuwancin zina na Kiristoci ne. In ka ga ana fashi ana kashe mutane kafin a farauto mana tunani a cikin musuwaye Kiristoci ne. Duk su suke wannan. Sannan ba sallah ba salati sai ranar Lahadi kwara mun awa ɗaya, saboda an ce za a cece su ne kai imani. Wai ceton nan na wane ne, wake da shi ake yin sa? Shi ne za mu karanta ne. Ceton nan da ake ta magana akwai shi ko ba shi? Na'am. Mutane gida uku ne game da ceto, kuma yana da muhimmanci mutane su fahimci wannan maganar. Ceto, me ceto ma tukuna? Roƙon alfarma a yi maka wani abu, ka roƙa wa wani alfarma a yi mai wani abu. Misali, yaron ki ne ya ga makaranta, ke baki da ikon samun gwamna ko sai wani je samu gwamna roƙa mai a samun mai aiki. To wannan shi ake cewa ceto, shine alfarma, neman alfarma. To abin ya kasu gida uku. Wasu suna ganin gaba ɗaya babu ceto a lahira gaba ɗaya. Mu'tazilawa suna da wannan aƙida ɗin, saboda Allah yana cewa ce mene? La quwwata yawman la taji nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'a. Saboda Allah ya ce a ji tsoron wata rana wadda wani rai bai tsina rai wani abu, wani bai tsina wani abu, sannan kuma in ya nemi alfarma ma ba za a yi masa ba. Sai suka ce kaga babu alfarma kenan. Da abin da ke cikin kusan suratul a cikin Bakara da hawaye inda ake cewa wala khullatun wala shafa'a, babu wani zumunta da ƴan uwantaka, sannan babu ceto kuma. Wannan sai suka makale a suka ce in an je lahira ba za a yi ceto ba gaba ɗaya, sai dai kowa aikin shi kwaci kansa. Wannan su ne muka ce Mu'tazilawa kenan. A wannan zamanin ana ce da su ƴan Kala Ƙato, suna nan a Kaduna ire-irensu ƴan Kala Ƙato, wani ke cewa ba ruwansu da hadisan manzon Allah sai dai Ƙur'ani kawai. Kun binci wannan Sun shiga ceton waɗansu, su wani sun zaƙe wajen tabbatar da ceto, domin har sun kallo sun ce su ne masu ceto ɗin tun a nan duniya. A wajen wannan yan bida, duk waliyansu za su yi masu ceto, wanda ya da waliyinsa zai cece shi ranar alkiyama. Wannan shi ma kuskure ne. Amma manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a, abin da zuwa Qur'ani da hadisi shine akwai ceto ɗin, amma akwai tsare-tsare da Allah ya tabbatar da za a yi. Na farko, mu sani annabawa za su ceto ranar alkiyama. Annabi Muhammad shine babban mai ceto. Ceto na fi girma da manzon Allah zai yi shine a filin alkiyama da za a tsaya. In za ku tuna, an kanta cewa aka je filin kiyama, Allah zai banza da kowa, zai ƙyale mu a rana. Mutane kowa zufa za ta kama shi gwargwadon irin zunubinsa, wani ma sai zufa ta zo mai har bakinsa ta mai linzami tukuna, a lokacin da waɗansu kuma suna inuwar Allah Maɗaukakin Sarki. Kun fahimta? Za a tsaya tir, kowa zindir kuma ba kowa ya tsaya, kowa abin likullum minhum yawma idhin sha'anin yughni, kowa da abin da ya dame shi. Ba ka so ka ga babanka, ba ka so ki ga mijinki, wataƙila kin ɗan kwange, shi ma bai so ya ganki saboda ya ɗan zalunce ki. Gashi nan dai haka dai kowa. Wallahi wannan ranar gaskiya ce fa za ta zo fa, kuma lokacin ya kusa. To shine fa aka daɗe aka daɗe, shine sai a je masu hankalin cikin malamai sai kai, wai wannan tsayuwa da muke ba mu san matsayin mu ba, ya za a yi? A je a samu annabawa su roƙa mana Allah a zo a yi hukunci, kowa ya san matsayin shi mana. Ina jin kun tuna hadisin ko? Sai a tafi wajen wa? Wajen wa za a fara zuwa? Wajen wani annabi? Yawwa, sai a je wajen Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Idan kai yaran su dai mana surutu. Sai a je wajen Annabi Adam. Annabi Adam ya ce mene? Wace ce ta isna mai Annabi Adam ya je in aka je aka saba ka ce ka zo ka shige mana gaba a mana ceto, me zai ce? Barakallahu. Sai ce mene? Ya ce ni kurbarin asiri, ina zan iya zuwa gaban Allah in magana bayan Allah ce in ci itaciya kuma na karya doka na ci, duk da Allah ce ya yafe ni, ban san fuskar zan kalle shi da ita bayo. Wannan laifin kwara ɗaya kenan an fara fi mai fa za mu karanta fatalaka Adam min rabbi kalimatin fataba alai, amma zai ce ba zai iya gaban Allah ba. To sai wa mu shara je wajen wane? Eh, wajen wane? Annabi Nuh. Sai a rubin wabi wajen Annabi Nuhu. Annabi Nuhu, kai ne a mai kirari, kai ne annabin Allah na farko, manzon Allah na farko, kai ne ka shekara 50,000 kana wa'azi, kai ne kai kaza, kai ne kai kaza, ka shige gaba ka roƙa mana Allah zo a hisabi. Me zai ce shi kuma? Ya ce ni ina zan iya kallon Allah, na roƙi Allah an halakar da duniya gaba ɗaya. Ba fa musulmai roƙa aka halakar ba, kafarai, amma yana ganin ya ɗanyi katobara, da haka wannan kalma ba zai ba gaban Allah da ita ba. Sai ya ce mene? A wuce a tafi wajen wane? Ibrahim. Ya ce a wajen Annabi Ibrahim, shine Khalilullah, kaza da kaza. Sai a runtuma ana wajen Annabi Ibrahim Khalil, a ce mishi ya Ibrahima anta Khalilur Rahmani, kai ne kaza da kaza, dan gatan Allah, wata kazaka Allah khalilan, ka shige gaba ka roƙa mana Allah a hisabi. Sai ce ni tab, ai ni laifi na fi na kowa, akwai ƙarya guda uku da dai wanda ba za su ba daman je gaban Ubangiji roƙe shi wani abu ba. Kuma asali fa duka abubuwan nan yayi su ne don kare addinin Allah, ɗaukaka addinin Allah. Za ku tuna sai ce na zo na sara gumaka da hannuna ne gutsu-gutsu da su, aka ce wa yayi? Madadin ce ni ne nan na gutsu-gutsu, sai ce a tambayi babban su. Ibrahim ba cewa ba babban su ne sassare su ba, ba ni na sare ba. Tauri yayi wayoyi, ya ce ku tambaye shi, gogon shi da gatari aka faɗa ba mai wasu mai laifi ne ƙananan gumaka ya sassare su. Kaga wato yana so calling attention ɗinsu ne fa akan su gano waɗannan ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa. To amma duk da haka yana kallon na matsayin ƙarya. Dan Allah, ke guda ne kike kullun ƙaryar? Hmm? Wallahi ƙarya matsala ce, musamman wannan shaidaniyar abar. Ina yawan gani sai ga mutum muna nan zare shi, hello, wallahi ga nan hanyar Damaturu, Yanzu mun wuce waje kaza ba da kamar to inna lillahi raji'una. Ni ka za da ke ban tsoro, ina motar haya sai ga wani na ta tokaro mana kafa ya mai haɗari, yana mota yana zuka ƙarya malam. To ƙarya masifa ce jama'a, Allah raba mu da ita. Kuma duk mutum da ke da ɗabi'a ta ƙarya ko in dai mutum ɗabi'a ta ƙarya, da wahala ka ga ɗabi'un sun zauna lafiya, za ka sami shi matsala ne a society. Ƙarya ba alama ce ta munafunci. Ba nan Ibrahim sai ce to shi wannan kenan. Sai ɗaya laifin wanne ne ma? An tambaye shi matar shi ce wannan ko ba matar shi ce? Ƴan uwar shi ce. Kuma gaskiya da ƴan uwar shi ce musulma. Ƙarya tarko da na manta ta yawwa za ta bauta gumaka, ya ce shi bai da lafiya kuma lafiyar shi lau. To wannan sai ce wannan ba zai ba shi dama ya je wajen Ubangiji roƙi Allah ba. Sai ce a tafi wajen Annabi Musa, shi ne Allah ya magana da shi. In aka je wajen Annabi Musa, kai ne kaza, kai ne kace kai ne Allah ya magana da kai, kai kaza da kaza kaza. Shi ma me yake cewa? Na ya ce ba zai iya ba. To me nufin ka kai kuma? Ya ce ya naushe wani ya mutu. Yau kai mutum nawa ka kashe a rayuwarka? Ya kai ɗan majalisa, ya kai gwamna, ya kai shugaban ƙasa, ya kai ƙaura, mutum nawa kashe a rayuwarka? Kun san wannan kujerar ta gwamna ko ta shugaban ƙasa ana iya kashe mutum 500 ko 1000 saboda a zauna a kanta. Ko bai da an yin haka ɗin. Kai duniya jama'a, Allah ka raba mu da sharrin duniya. Kaga kansila, wallahi akwai kansila da za a kashe wani ya zauna kan kujerar nan. Kaga kujerar kansila ne ba wata aba ce, wallahi zai zauna a kanta. Shi yasa aka zo zaɓe sai su sai ƙwaya da makamai, sai su ba samari, ce ku je ku sassa duk wanda ya kawo matsala ku kashe, ku sa ba komai kawai. Mauna Musa fa lokacin fa kafiri ya kashe fa bakin ne, amma ce ba zai tsaya gaban Ubangiji ba. Kafiri wani bi bauta Allah ajiya, kafiri wani dama matacce ne. Ina fatan fahimci wannan abin. To haka Allah zai ce to shikenan, sai ce to kuma a tafi wajen Annabi Isa, shine kalmar Allah. Shi ma da haka je wajen Annabi Isa sai ce ni ba mu asiri wa fi laifi, ni da aka bauta ban kasa mai zan ce? Shi bai faɗin laifi ba, sai dai cewa an bauta mashi. Kiristoci da Allah ta bauta mai, sun ba shi ce su bauta mai ba, amma ba zai ganin Allah ba zai magana. Sai a ce a tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allahu akbar, kaji mai gida kenan. Shine idan aka je aka same shi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, gashi ta kage mana, mun bi annaba kakkaf sun ce ba za su iya ba, ya rage kai kadai muka zo wajenka, ka roƙa mana Allah. Ba fa cewa ba annabi kai mana ba. Ku ringa tantancewa, ku ringa bambance lafuza na yan bid'a mushrikai da lafuza na tauhidi da kankan da kai ga Ubangiji. Cewa za mu ya Rasulallah ka roƙa mana Allah ai hisabi kuwa sa matsayinsa kenan. Shi ma abin da zai shige gaba ne wajen Ubangiji, dan ya fi kowa kusa da Ubangiji. Kamar da kuma kuke aiko mata takarda ku ce ai muku addu'a, ba wanda taɓa cewa ba kuskure ne haka. Wance za ta aure, Allah sa zauna lafiya, mala mana ku ce Allah zauna ta lafiya, Allah kaza kaza, ba wanda taɓa cewa in kuskure haka din. Kun fahimci haka? Amma kika ce malam a sa mana albarka mu zauna lafiya, to kin zama mushrika, domin malam bai da albarkar da zai sa, ba shi zai zauna da ku lafiya ba. Wa ke zaunarwa lafiya? Allah ne shi kadai. Kun gane bambancin abin? To amma ba mu roƙi annabi cewa shi ake annabi ka roƙa mana Allah ai hisabi, ba cewa ake annabi ka hisabi ko kuma a zo aka zo kai mana ko a'a. Shi ma sai ce sai je faɗi gaban Ubangiji, Allah mai ilhama. Sai in Allah ce to kai Muhammad tashi daga kanka tukuna. Kuma dan a hadisin annabi ke jara cikin Abu Dauda ya ce sai annabi, sai Allah ya kauda kai ma in annabi ya faɗi sujuda din, sai an jima an jima an jima tukuna. Wato an tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro kenan, saboda kowa ya san babban wanda ya isa a wannan ranar sai shi Allah din shi kadai. Wa lokacin sai Allah ce ku tashi tambaya, shine annabi zai tashi roƙa cewa sai an gane ne zai faɗa ma ishfa tushaffa, ka roƙa, ka nemi alfarma, ka roƙi kaza a maka. Sannan annabi roƙa cewa Allah a zo a hisabi. Sannan.
Sai a zo. To wannan shine ceto na farko da manzon Allah zai yi, wanda wannan ceton na manzon Allah ma'ana neman alfarma wajen Ubangiji a zo a hisabi, kuma Allah zai mai wannan alfarma din. To wannan ta shafi dukkan halittu tun daga ɗan adam ta har da baban namu annabi Adam, duka kowa zai shiga wannan alfarma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan kun ga tabbatar da akwai ceto kenan. Sannan waɗansu sun shiga wuta, Allah zai ba da dama a je a fito da su daga wuta din. Zai ba annabawa dama, zai ba mala'iku dama, zai ba waliyai dama, mumine za su ba da dama, Allah zai ba su dama, za su ceto a gidan wuta. Za mu zo mu ji ya ake ceto din. Sannan Qur'ani ma da azumi suna ceto ranar kiyama. Qur'ani zai zo ranar kiyama ya ce, ya Allah, ka bani wane, ka bani wane, saboda ya ta karanta ni da daddare da azumi kai. Kun lura wani abu? Yanzu ba kun wata na sai ta sauka kai guda uku, wata ta sauka kai sau biyu, wata ma wata ya kai sau biyar. To wannan katin da ke da azumi ko ba azumi kina yawan karanta, to Allah Qur'ani zai ce, ya Allah, ai wane yana yawan karanta ni, sannan wane ɗin nan kuma na hana shi bacci na sallah da ni, a bani a cetonsa. Azumi shi ma zai zo wannan abun, sai Allah sai ba azumi da Qur'ani ceton wannan mai kula da su din. Da haka ko an gama azumin farilla, to ku kula da azumin nafila kuma. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan a ƙarshe tika tika tik, Allah zai dubi waɗansu waɗanda ba su yi komai ba amma musulmai ne, imanin su na nan, ba su yi wasa da shi ba, ba su je gidan boka ba, ba su je gidan malam mai istihara ba, ba je malam mai kaza ba, su yi waɗannan abun ba, ba su ɗauko wani hukunci ba na Allah ba sun ɗora kan na Allah, ba su shirka ba, amma ba su da aiki na gari, ba su da salloli, ba su da kaza. Allah zai danƙo sai ce to su ma a shigo da su aljanna. Don Allah zai ce to kowa ya gama nashi, sai Allah ringa ɗebo waɗannan mutanen ya dawo da su gidan aljanna. Wannan ya tabbatar da akwai ceto ranar alkiyama insha Allah. Kuma kun ji nau'in ceton da ake yi a filin alkiyama. To amma ya za a yi ceton? Kun fahimta me mode na ceton? Ni ne zan kalli wanda nake son ce na ceta? Kun fahimta? Eh, ko a'a, ya za a yi abun? Shine za mu karanta cewa yadda ake Allah ke cewa yawma idin la tanfa'u shafa'atu. Shine muka koma a ranan nan, wannan rana ta alkiyama, la tanfa'u shafa'atu, ceto da alfarma ba su amfani. La tanfa'u shafa'atu, ceto alfarma ba ta amfani, illa man adina lahu Rahman, sai wanda Allah ya yi wa izini. Kai ɗan ɗariƙa, a ina ne Allah ya yi wa Shehu Tijjani izin cewa ai ka samu cewa shi an ba shi ceto ɗin? Sai ban Allah ce malam wani, eh, tashi kai ceto ɗin. Kuma waradiya lahu qawlan, ya zama Allah ya yarda da shi akan wata magana da yi. Wanda zai ceton sai in Allah ba shi izini. Kafin nan kuma sai in Allah ya gamsu da wata magana da yi. Malamai duka suka ce ma'anar wa radiya lahu qawlan, ma'ana ya yarda da faɗin la ilaha illallah ɗin wannan mutumi ɗin, ma'ana tauhidin sa na nan bai yi rawa ba. Kenan sharaɗin sai Allah ba da izini, sannan sai musulmi mai imani zai ceto ranar alƙiyama. Wasu kuma sun fasa cewa la ta illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah ya yi izini, sannan kuma waradiya lahu qawlan, shi wanda za a ceta ɗin ya zama Allah ya gamsu da maganarsa ta kalmar tauhidi ɗin. Kenan kai da zaka ceton ba kai zaka da kanka ba, sai Allah ce tashi ka yi. Sannan wanda zaka ceta ɗin sai Allah ce ka ceci wani, ceci wani, ba wai kai ne zaka selecting ba. Allahumma sai mutum wanda ya mutu a shahada, an je yaƙi aka kashe shi a wajen yaƙi, annabi ya ce to yana ɗabi'u guda shida. A wajen yaƙi an kashe ka ko a gwagwarmaya irin ta addini, muna fatan irin su Malam Albani, irin su Malam Jafar, muna fatan Allah sa su shiga cikin irin wannan ɓangaren ɗin, saboda sun mutuwa irin ta shahada. Muna fatan Allah tabbatar musu da shahada ɗin. To duk wanda ya mutuwa shahada, ina fatan fahimta, to zai abubuwa guda shida. Daga cikin abubuwa guda shida Allah zai masa bayan tun san da aka shi za a nuna mai ga gidanka aljanna. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan a ƙarshe annabi ke cewa za Ceton mutum 70 a family ɗinsa. Mutum 70, kowa ke da family guda 70 kuwa? Dangi 70? Ai ba kowa ke da su ba. Amma dai ka san duk na kusa kusa sai sun samu. Ko ba haka ba? Ƴaƴa ka san dole ka sa ƴaƴa, ka sa iyaye, ka sa mata, ka sa su ya gwargwar da ya gando da su ya duk sun shige. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka kun ga ɗanki idan Allah ya sa mai da'awa ne, ki ƙoƙari ki setin shi tsaya wa gaskiya ko mun ɗacin ta, ko an kashe shi ba a tsara ki kai ba. Allah ji kan mahaifina da rama gafarta mashi. Lokacin da Malam Albani ya rasu, aka zo aka raban karatu, sai ni aka bani karatun Sahih Bukhari. Kaga wannan ai na ɗauko dale, an bani dale da Gwauron Dutse kenan. Domin karatun da malam ya dawo kenan aka bindige shi. Ya gama karatun Bukhari ya dawo da hanya aka bindige shi, ko ba haka ba? Sai aka ce to ni in ɗauka in ci gaba da karatun Bukhari. Ina fatan fahimta. To wani ƙani na ana ce da shi Habu, zai zo, malamu ba mu yadda ba, ana so a kashe ka ne kai ma. Saboda shi ne ba ma ɗan mene waye a sa wani mana su da ce kwantar da hankali ka, ai mutum bai mutuwa sai ranar shi ta yi tukuna. Kun fahimta? Sunan shi ma Habu Shatti. Allah sa mu dace. Amma mahaifina bai bari in je gida ma ba a lokacin, washe gari kawai da asuba sai ga shi ya duro gida. Ba ma shigo ce ba ma zai shiga gida ba, abin da yake so ya zo ne kawai ga wata magana. Ya ce duk abin da ka san malam na faɗa in ka san shi ka faɗa. Kar ka ji tsoron komai, kar ka rage komai, abin da baka sani ba kar ka yi magana akan shi. Ina fatan fahimta. Ya ce in an kashe ka ba asara muka yi ba. Wallahi in an kashe ka ba asara muka yi ba. Ya ce to shigo, ya ce ai abin zan gaya maka kenan kawai. Allah ji kan malam, Allah gafarta masa, amma kai ma kar ka sassauta. Shi yasa insha Allah ba za mu sassauta ba. Ba sakwa-sakwa insha Allah, yadda aka ɗauko haka za mu dire. Ba sauran wai ritaya ko kuma sakwa-sakwa ko kuma wai modernization ko ba, yadda a wannan ta ɗauko da zafi da yadda take haka za a dire ta insha Allah ta'ala, ba kwana. Ina fatan fahimta. Akwai wata yata ita ma sunanta Rabi Kyalli, Allah saka mata alkhairi. Ita ma haka ta zo da sassafe, ita ma sammako. To mu na ɗauka ita ma in ta bushe tiya ta yi. A ashe ita ma ta zo ta ƙarfafa ni cewa ai malam duk abin da ka sani ka faɗa. Mu ba alfahari ma aka sheka kan wannan hanya din. To gashi kuma har yanzu mutu ba shekara 10. Ko ba zan mutu ba sai ranar da Allah yi. Ina fatan fahimta. Da haka kar ku yi kyamar ƴaƴanku su tsaya gaskiya. Kar ku yi kyamar ƴaƴanku su yi abin da ya dace. Ku sani ba ran da zai mutu sai ran da kwanan shi ya ƙare. Ba wanda ke mutuwa. Kun ga Malam Albani? Wallahi ranar shi ne ta yi. Wannan sun ɗauki alhaki ne, Allah na so daga darajar shi ne sa aka harbe shi kawai. Amma wannan lokacin shi ne kwanakin shi. Ina fata fahimta, duk da tsoro wallahi. Khalid ibn Walid, babban kwamandan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan gadon shi ya mutu. Yana baƙin ciki, ya ce tir, ya ce Allah wadan, Allah wadan matsorata, Allah wadan matsoraci. Ya ce ni Khalid ibn Walid ba haɗar na ban shiga ba, na nemi mutuwa da gangan, na nemi in shahada. Duk inda ake da rintsi ya ga nan akwai wajen mutuwa sai ya shiga cikin saboda ya yaƙi ko ya shahada, kuma sai ya fito bai mutu ba. Ina ba ta fahimta. Nan an sara ɗinki ɗinki ya guda 70 a jikinsa. Ba wai ba a sara shi ba, da ana sara shi, amma ya ce to me amfanin tsoro kenan? Ni duk inda mutuwa take na je, amma ban yi ba. Wata fahimta. Amma za ce rayuwa ta koma kamar da Sheikh Umar mai tafsiri zai fara karatu kan yadda mutane suka kawo malamai sun koma 'yan duniya kawai. Mafi yawan malamai sun je sun lakwafe, sun kwantar da kansu kan 'yan siyasa. Ka ji malamai suna ta yaban 'yan siyasa, sun san zaluncin da suke yi, da shugabanni sun san irin abin da ba, ba sa iya gaya musu gaskiya. Amma za su gaya musu suna yi suna wani ladabi. Yaushe malami zai je yana ladabi gaban ɗan siyasa wanda ke azzalimi, yana ta wani kwantar da kai, yana ta wani pricing? Na fatan fahimta. Allah shi kyauta, Allah kyauta. To annabi yake cewa shi ma zai sha mai wanda ya mutu zai samu wannan ceto din. Don haka a tsarin yadda ake ceto din, Sai wanda ke ceton Allah ya bashi izini. Kun ji na ɗaya? Wanda Allah bai ba izini ba, to yanzu waye a cikin mutane Allah ya tabbatar da zai ceto a cikin yanzu wanda mai cewa wane ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya tabbata. Kun ga wani abu? Amma baicin shi sai shahidi wanda ya mutu shahada. Amma yanzu kuma ka ce wane ma ya yi shahada, ba ka da iko. Domin Imam Bukhari ya babu ya kulla cikin Bukhari, babu la yuqalu fulanun shahidun. Ga wani babu, ba za a ce wane ya yi shahada ba. Ko ba ya mutu a filin yaƙi, ba za ka ce ya yi shahada ba, sai dai ka ce ana mai fatan ya yi shahada. Shi sa da Malam Albani da Malam Ja'far cewa muke muna fatan Allah an shi shahadarsu, domin su yi mutuwa wadda a kallon a irin wannan mutuwar sunanta mutuwar shahada, amma a wajen Allah shahada ce, to shi ba mu sani ba, kuma an hana mu faɗin haka. Ina fata an fahimci wannan abu. Amma duk abubuwa sun tabbata na kala na abubuwa, amma ba mu iya yankewa Allah hukunci. Ina fata kun fahimci wannan abu. Da haka ba wani shehi da za a zo da shi a duniya za ce mana wane wai mai ceto ne, ai ba mu tabbatar da shi ba. Musamman da yawa shehunan yan damfara ne, da yawa su yan damfara ne. To na tsakanin da Allah, shehi da bai sana'a sai dai a shi kuɗin talakawa.